A tafsirin da muke na Suratul Baqara, mun ji cewa sojojin musulmai suna tare da jagoransu Ɗaluto, kuma sojojin kafirai suna tare da nasu jagoran shine Jaluto. An haɗu an ja daga. A aya ta 250 Allah Maɗaukaki ya ba mu labarin yadda aka gwabza yaki a tsakaninsu. Da ya ce, walamma barazu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Ga Dalutu da sojojinsa musulmai, ga kuma Jalutu da sojojinsa kafirai. An ja daga, su kafirai sun kai mutum 100,000, musulmai kuma ba su fi mutum 300 da ‘yan kai ba. Allah ya ce wa lamma barazu li Jaluta wa junudihi, a sa'ilin da suka yi fito na fito, shine al-mubaraza. Lokacin da suka yi fito na fito da Jaluta wa junudihi da kuma sojojinsa, abin nufi shine an ja daga, nan gefen musulmai, can gefen kafirai. Qalu, sai musulman suka ce, rabbana afrigh alaina sabran, ya Ubangijinmu ka kwarara mana haƙuri, ba ma ka ba mu ba, ka zuba mana haƙuri, don rigiman tana da girma. Wasabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da sawayenmu, ka tabbatar da digadiganmu, kada mu juya mu gudu. Wansurna alal qawmil kafirin, kuma ka ba mu taimako a bisa waɗannan mutane da suke kafirai. Wato babu shakka akwai wasu lokuta na ijaba. Addu'a dai addu'a ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa akwai wasu lokuta na musamman waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake amsar addu'an bawa a cikinsu. Jama'a sun sha jin wa'azozi da ake ana faɗa wa mutane ire-iren waɗannan lokutan. To babu shakka lokacin yaƙi yana cikin lokutan ijaba. A lokacin da aka tsaya a filin yaƙi, kafirai sun ja daga, kuma musulmai kun ware. Lokaci ne na ijaba. Ina a wannan lokaci mai tunanin duniya kaɗan ne, kowa zuciyarsa inda za ka tona za ka tarar babu tunanin komai face kiyama. Don haka Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2540, da littafin Al-Muwatta na al-Imam Malik, juz'i na farko, shafi na 70. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 379. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fintani la turaddani, addu'o'i guda biyu ba a ƙin karɓansu. La turaddani, in ka yi addu'a ɗayan biyu ɗin nan ba za a mayar maka ba. Au qalla ma turaddani, ko annabi ya ce mawuyaci ne a yi addu'a biyu ɗin nan Allah bai karɓa ba. Addu'a inda nida, addu'a a lokacin da ake kiran sallah, ana nufin bayan an gama kiran sallah. Inda nida, annabi yana nufin ba'dan nida, yin kiran sallah bayan yin addu'a bayan an gama kiran sallah. Wa inda ba'si, annabi ya ce haka nan lokacin yaki, hina yulhimu ba'duhum ba'da, a lokacin da sashi suke cakuɗewa da sashi. Idan yaƙi ya hautsu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokaci idan ka roƙi Allah, Allah zai karɓi addu'anka.
Hadisai da dama sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a idan an je filin yaƙi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in an tafi yaƙi yana addu'a. Akwai babi guda wanda al'imam Abu Dawud ya yi a littafinsa Sunan Abi Dawud, ya yi babi, babu ma yud'a inda liqa. Wannan babi bayani ne akan addu'an da ake yi idan an haɗu a filin yaƙi da kafirai. Babi guda. Idan malamai suka ware ma wata matsala babi, to wannan matsala ta girma, hakika tana da girma a wajensu. Ba kowace matsala ake mata babi ba. Don haka malaman sunna na farko in ka ga sun ware ma wata matsala babi, to wannan matsala tana da girma, ta wuce a yi wasa da ita. Al'imam Abu Dawud musamman ya yi babi, wato ya yi babi akan addu'a a lokacin da ake yaƙi. Ya kawo hadisin Anas, hadisi na 2632. Anas sahabin Annabi Muhammad ne, ya ba da labari ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idza gaza, in ya tafi yaƙi, ƙala, yana wata addu'a. Anas ya zauna da Annabi a gidansa shekara 10, don haka ya san rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce manzon Allah in an tafi yaƙi akwai wata addu'a da ya riƙe ta, yana yawan yin ta. Yana cewa Allahumma anta abudi wa nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Allahumma anta abudi wa nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Ya Allah, kai ne abin dogaro na, shine anta abudi fala a'tamidu ala gairika, bani dogaro da wani in ba kai ba. Wa nasiri, kuma Allah kai ke bani nasara. In fa na tafi yaƙi na samu nasara, nasarar ka ce. Bika ahulu, in na kai farmaki na ƙulla wata dabara yadda za a yi yaƙi, to dabaran nan shirinka ne. Wa bika asulu, in na kai farmaki wannan tsarinka ne. Wa bika uqatilu, in abin ya kai ga yaƙi to tsarinka ne. Addu'an gaba ɗaya tana nuna tauhidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bi ma'ana tana nuna yadda Annabi yake kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala hatta a lokacin addu'o'insa. To haka nan mutanen Ɗalutu lokacin da aka haɗu filin yaƙi da Jalutu, kafin a fara gwabzawa abin da suka yi shine tawassuli da addu'o'insu ga Allah Maɗaukaki. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا الله, ka zuba mana haƙuri, ka tabbatar da digadiganmu, kuma ka taimake mu akan mutanen nan da suke kafirai. Shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin haka duk sa'ilin da aka tafi yaƙi. Misali, akwai hadisin Sayyiduna Umar, yana Sahihu Muslim, hadisi na 1763. Sayyiduna Umar ya ba da labari ya ce lamma kana yawmu Badrin, an taho yaƙin Badar, yaki na farko, inji Sayyiduna Umar. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1763. Sayyiduna Umar ya ce an taho yaƙin Badar, yaƙin farko. Nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila mushrikeena, Annabi ya daga ido ya dubi arna, ya dubi gefen kafirai, wa hum alfun, ga mutum 1000 na tsaye. Wa ashabuhu, Annabi ya sake juyowa ya dubi sahabbansa, sai ya ga salasu mi'ati wa tis'ata wa ashara rajulan, mutum 319, in ji Sayyiduna Umar. Nan gefen ga mutum 1000, kowa ya sha ɗamara da dukkan makamin da ake ji da shi a wannan zamani, kuma sun ci sun ƙoshi, suna kan dawakai, sun ma sha giya, jira suke kawai a kara su yi fata-fata da musulmai. Annabi ya duba gefensa ya ga mutum 319.
Masu makami a ciki ba su kai mutum 10 ba, wasu ma dorina ne a hannunsu. Masu takalma ba su da yawa, masu riga da wando ba su da yawa, mayafi aka ɗaura, ga yunwa. Kai, fastaqbala nabiyullahi alqiblata, sai annabi ya juya ya dubi alqibla. Idan dole sai an hada da taimakon Allah. Summa madda yadayhi, sayyidina Umar ya ce annabi ya miƙa hannayensa, faja'ala yahtifu bi rabbih, yana ta ya Allah, ya Allah, kiran Allah yake ta yi, inji sayyidina Umar. Yana cewa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Allah alƙawarin da ka min ɗin nan ka cika min. Allahumma ati ma wa'adtani, ya Allah alƙawarin da ka min ɗin nan ka cika, ka kawo shi. Allahumma in tahlik hadhihi al-isabatu min ahli al-islam, ya Allah kaga ƴan waɗannan mutane 319, in ka bari waɗannan arna suka gama da su, la tu'bad fil ardi, duk duniya kuma ba sauran mai bautanka, dan dama iyakan musulman kenan, iyakan musulman kenan. Kaga annabi yayi tawassuli da aiki, kana iya tawassuli da aikinka, ya Allah saboda bautanka da nake ka biya mun buƙata kaza. Annabi yake cewa in ka bari aka hallaka waɗannan mutane yan tsiraru mutum 319, an bar bautanka a duniya. Fama zala ya hatifu bi rabbihi, annabi bai gushe ba kira yake ya Allah, ya Allah, ma dan yadaihi, ya miƙa hannayensa, mustaqbil al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Manzon Allah yana ta addu'a hatta saqata rida'uhu an mankibaihi, sai da mayafin da annabi ya yafa ya faɗo daga kafaɗonsa. Fa atahu Abubakar, sai ga sayyidina Abubakar ya taho nan da nan, fa akhadha rida'ahu, saboda tsananin addu'ar da annabi yake yi, hankalinsa bai ma koma ga ya kama mayafinsa ɗin nan ya yafa ba. Addu'a kawai yake, mayafinsa ya faɗi, ga kafaɗun manzon Allah a fili, daga mararsa zuwa samansa. Sayyidina Abubakar ya taho, fa akhadha rida'ahu, ya kama mayafin ya ɗaga, fa alqahu ala mankibaihi, ya ɗora akan kafaɗun nasa. Shi kansa sayyidina Abubakar ya fahimci hankalin manzon Allah fa ya tashi, don iyakan inda ƙarfi yake arnan nan suna da shi, iyakan inda rauni yake sahabbansa suna da shi. Ganin haka sayyidina Abubakar sun maltazamahu min wara'ihi, ya rungumi annabi ta baya, wa kala, ya ce masa ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, kafaka munashadatuka rabbaka, kiran Allah da kake ɗin nan ya isa, abin da duka faɗa ai ya ji. Allahu akbar. Sayyidina Abubakar yake wa manzon Allah matashiya, kiran da kai wa Allah ya isa, fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka, dan ko babu shakka Allah zai cika alkawarinsa, ka bari haka. Sayyidina Abubakar yana rufe baki, Allah ya saukar da aya, in tastaghithuna rabbakum.
إن تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Wa ma ja'alahu Allah.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Sannan Abubakar yana rufe baki, Allah na saukar da aya ta 9 suratul Anfal. In tastaghithuna rabbakum, lokacin da kuke ta neman agajin ubangijinku. Allah yana magana, annabi ne fa ya nemi agajin, amma Allah ya haɗa maganar ya ce lokacin da kuke ta neman agaji, fastajaba lakum, to ya amsa muku. Kuna ta neman agaji, to Allah ya amsa muku. Anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin, zan ba ku gudunmawar mala'iku guda 1000 su sauko wannan a bayan wannan.
Mala'ika ɗaya ma ya tafi doka ihu, ai duk sai a mutu. Rai dubu. Saboda haka ba wai Allah ya saukar da su ne don su hallaka kafirai ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah, saukan mala'iku dubu ba komai ba ne, ya saukar da su ne kawai illa bushra, dan ya su taho a matsayin albishir gare ku, hankalinku ya kwanta. Shi yasa aka ce mala'iku dubu na zuwa, kaga hankali zai kwanta. In ce mala'ika ɗaya a wannan wayar ce anya arnan na fa mutum dubu ne, mala'ika ɗaya zai isa? Babu ko shakka Allah ya saukar da mala'ikun ne saboda su zama albishir ga masu imani, wa litatma'inna bihi qulubukum, kuma saboda zukatunku su natsu game da wannan yaƙin. Amma ko da ba mala'ika, wa man nasru illa min indillah, ai nasara ba ta samuwa face daga wajen Allah, ba sai an turo mala'ika ba. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, babu abin da ya gagare shi, hakimi kuma in yi hukunci to in ka duba akwai hikima. Saukar da mala'ikun nan an saukar da su ne kawai don dai albishir ga musulmai, kuma hankalinsu ya kwanta. Amma ba wai ba za su yi yaƙin ba, za su yi yaƙin gwargwadon abin da Allah ya hukunta musu. Amma wallahi in Allah ya nufin ya hallaka kafiran baki ɗayansu, kai ba su ba, duniyar kanta, in Allah ya nufin hallaka ta, mala'ika guda zai gama wannan aikin. To an saukar da mala'ikun nan dubu saboda su kwantar da hankalin masu imani. Rifa'a bin Rafi' ya kawo hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a Sahih al-Bukhari, hadisi na 3992. Rifa'a bin Rafi' ya ce ja'a Jibrilu ila Nabi, sai ga mala'ika Jibrilu ya zo. Faqala, ya ce ma ta'uduna ahla Badr? Bayan an gama yaƙin Badar, manzon Allah, mala'ika Jibrilu yake tambayarsa, ya ce shin sahabbanka da suka halarci yaƙin Badar ɗin nan meye matsayin su ne? Yaya kuke ɗaukan su? Ya kuke ɗaukan darajar sahabin da ya halarci yaƙin Badar? Kala, sai annabi ya ce min afdalil muslimina, in ana neman musulmai mafi daraja, in aka samu waɗanda suka halarci yaƙin Badar to an gama, suna cikin mafi daraja daga musulmai. Kala, sai annabi, sai mala'ika Jibril ya ce wa kazalika man shahida Badran min al mala'ika. To haka ma fa mala'ikun da suka halarci yaƙin Badar, in ana neman mala'iku mafi daraja cikin mala'ikun Allah, to mala'ikun da aka zaɓa aka turo su yaƙin Badar kenan. Kuma cikin hikimar Allah, a lokacin da mala'ikun suka zo yaƙin, wallahi da dama sahabbai sun ji muryarsu. Da dama sahabbai ana gwabza yaƙin sun ji muryar mala'iku, sun tabbatar ba su kaɗai suke aikin ba, sun tabbatar su kansu sun tabbata wannan yaƙin wallahi ya fi ƙarfinsu, akwai wata gudunmawa ta musamman daga wajen Allah. Don haka al'imamu Muslim ya rawaito hadisi na 1763 da al'imamu Tirmidhi da al'imam Abu Dawud, hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisi ne sahih. Abdullahi dan Abbas ya ce bainama rajulun minal muslimina yawma idhin yashtaddu fi asari rajulin minal mushrikina amamahu. Wai saboda gudunmawar da suka samu, sai ga masu dorina a hannunsu fa suna rarakan arna, bin su suke suna rugawa a guje. Yaƙi ya yi daɗi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wani musulmi ya bi wani kafiri yana bin sa a guje, iz sami a barbatan bi sauti, sai ya ji an riga shi bugu fauqahu, ta saman kanshi ya ji alamar wucewar dorina wuf. Wa sautul faris, ya ji muryar wani akan doki yana sukuwa yana cewa ya kulu aqdim haizum, haizum, kai maza ka wuce. A'a, yana bin kafiri, kafin ya ankara sai ga an kai ma kafirin bugu kafin shi ya kai nashi. Fa nazara ila mushriki, yana duba arnan amamahu a gabansa, fa kharra mustalqiyan, sai ga kafirin ya faɗi rigingine kafin dorinarsa ta isa, wancan kafirin ya faɗi. Fa nazara ilaihi, yana dubawa, fa idza huwa qad khutima anfuhu, ya ce wallahi sai ya ga fuskarsa gaba ɗaya an zabtare ta, dorinar ta ɗebe rabin fuskan.
Wa shuqqa wajhuhu, sannan an tsaga fuskar. Yace da ka dubi fuskar ka barbati sauti, ka san alamar kwanciyar dorina. Fakhdarra zalika ajma, baki ɗaya fuskar ta canza launi. Fa ja'a al-ansari, bayan an gama wannan mutumin sai ya taho ga annabi. Fa haddasa bi zalika rasulullah, ya ce ya rasulullah, ni fa na ga abin mamaki ana yaƙin nan. Manzon Allah ya ce me ka gani? Yace ina bin wani mutum ina ƙoƙarin in buge shi, kawai sai na ji ƙarar dorina. In duba sai na ga kafirin da ya kwanta, amma na ji fa ana cewa aqdim Haizum, kai Haizum maza ka wuce. Ashe Haizum ɗin sunan dokin mala'ikan ne. Ka duba sharhu sahihi Muslim, mujallar na 12, shafi na 85. Yana faɗin haka ya ce na ji ana cewa maza ka wuce Haizum, aka kai bugu, kuma na ji ƙaran wucewan dorina. Bayan ya gama faɗawa annabi sai manzon Allah ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Zalika min madadi sama'i salisa, wannan mala'ika ne ma daga cikin gudunmawar da muka samu daga sama ta uku kenan. Shi wannan daga sama ta uku ya zo gudunmawar Allah Maɗaukaki a yaƙin Badar. Sai ga mutum 300 da ‘yan kai 19 sahabban annabi sun ci galaba a kan mutum 1000, sun kashe mutum 70, an kama fursunoni mutum 70 da ƙarfin Allah. Don haka wallahi addu'a tana da ma'ana, tana da tasiri a rayuwar musulmi hatta lokacin yaƙi. Kuma ba annabi Muhammad kaɗai ba, ɗabi'a ce ta annabawan Allah. A suratu Ala Imran Allah ya ce wa ka ayyin min nabiyyin.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
A suratu Ala Imran aya ta 146 Allah ya tabbatar mana cewa yin addu'a a filin yaƙi ba ɗabi'ar annabi Muhammad kaɗai ba ce, ko kuma ɗabi'ar Ɗalutu a lokacin da suka je yaƙan Jalutu. Wa ka ayyin min nabiyyin, annabawa nawa ne in ji Allah zamanin su ya shuɗe, qatala ma'ahu ribbiyuna kasirun, waɗannan annabawa sun tafi yaƙi da ƙungiyoyi da dama, jama'a masu yawa. Annabawa da dama kafin zuwan annabi Muhammad sun tafi yaƙi da al'ummomi da yawa. Fama wahanu lima asabahum, ba su ji tsoron abin da ya same su ba fi sabilillah. Duk irin fitina, bala'i, musibar da ta same su in dai a dalilin yaƙi ne, wallahi bai sa sun karaya ba, in ji Allah Maɗaukaki. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, fama wahanu, ba su ji tsoro ba, ba su karaya ba saboda musibar da ta same su a hanyar Allah. Wa ma ba'ufu, kuma ba su yi rauni ba, wa mastakanu, kuma ba su kaskanta ba. Wallahu yuhibbu sabirin, lalle fa Allah yana son masu haƙuri. Za a tafi a gwabza, a kashe na kashewa, masu rauni su samu rauni, masu asarar dukiya su samu a dawo, amma wallahi babu wanda imaninsa ya ragu, suna nan suna cike da imani. Mai Allah yake cewa wa ma kana
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wa ma kana qaulahum illa an qalu, Allah ya ce ba maganar da take fita bakin su face addu'a kawai, ba nadama don an tafi yaƙi an samu rauni ko an yi asarar dukiya. Annabawa da sahabbansu ba su yin nadama in an tafi yaƙin. Allah ya ce wa ma kana qaulahum, ba abin da ke fita bakin su illa an qalu, face addu'a kawai suke, rabbana, ya Ubangijinmu, igfir lana zunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, Da wuce iyaka da muke yi cikin al'amuranmu, saboda Allah bai son a wuce iyaka, hatta a lokacin yaƙi. Kuma ka san yaƙi dole sai an samu kure, akwai dokoki. To addu'an da suke shine Allah ka gafarta mana zunubanmu, kuma ka gafarta mana wuce iyaka da muke cikin al'amuranmu, barna da muke yi. Wa sabbit aqdamana, kuma Allah ka tabbatar da sawayenmu a wannan yaƙin. Wansurna alal qaumil kafirin, ka ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai. Wannan ita ce kawai kalmar da take fita bakunan su, inji Allah maɗaukaki. Wannan yana gwada maka cewa addu'a a lokacin yaƙi ɗabi'a ce ta annabawa baki ɗayansu. Shi yasa Allah ya ce wa ka ayyin min nabiyyin, kam min nabiyyin, annabi nawa yayi irin haka. Ashe duka ɗabi'a ce ta annabawa. Idan sun yi addu'an, me Allah ya ce a gaba?
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Fa'atahum Allahu sawabad duniya, sai Allah ya ba su lada na duniya. Lada na duniya ita ce ganima. Sun yi addu'a, an same su da haƙuri da tawakkali, sun nemi gafaran Allah, to sai Allah ya ba su nasara ɗin. Sun ci nasara, ga ganima ita ce ladar duniya da kwanciyar hankali, wa husna sawabil akhira, kuma lada na lahira ya fi hakan ma kyau. Wato ga lada na lahira kyakkyawa da Allah Maɗaukaki ya musu tanadi. Wallahu yuhibbul muhsinin, lallai fa Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka sa mu koyi da annabawanka. To jama'a, mun ji sojojin musulmai sun fito tare da Ɗalutu, ga kuma sojojin kafirai tare da Jalutu. An ware, an tsaya za a fara gwabza yaƙi. Sojojin musulmai sun yi addu'a, sun yi tawakkali ga Allah Maɗaukaki a farkon yaƙinsu. To me ya faru a gaba?
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الحكمة وآتاه الله الملك والحكمة
mulka وعلمه مما يشاء
وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah. Sai ga waɗannan mutane 300 da ‘yan kai sun tarwatsa arna mutum 100,000 da izinin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Fa hazamuhum bi iznillah. Sai suka tarwatsa su da izinin Allah, ba da ƙarfin su ba. Wa qatala Dawudu Jaluta, kuma annabi Dawudu ya kashe Jaluta. Ba ma kwamandan yaƙin ba Ɗalutu, ba shi ba ne. Annabi Dawudu shi ya kashe Jaluta ɗin. Wa atahu Allahu mulka, kuma Allah ya ba ma annabi Dawuda mulki wal hikma wa allamahu mimma yasha. Allah ya bashi mulki, ya bashi hukunci, ya karantar da shi abin da bai sani ba, ya karantar da shi ilimin da Allah maɗaukaki ya yi nufi. Allah ya ce wa laula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, in ba dan Allah yana maganin mutum da mutum ba, in aka samu mutumin banza ta kadari, sai Allah ya ɗauko mutumin kirki ya yi maganinsa. To in ba dan Allah yana maganin mutane da wasu mutane ba, la fasadatil ardu, da ƙasar nan ta lalace, da miyagu sun samu damar zama su sheke aya. Don haka yaƙi yakan zama tilas, ba dan ana so ba, da in ka bawa mugu dama to sai ya yi ƙoƙarin cutar da al'umma. A irin haka ne duk sa'ilin da aka samu masarauta azzalumai, to sai Allah Maɗaukaki ya fito da bayinsa na kirki waɗanda za su kau da su. To in ba dan duniyar haka ta faro ba kuma haka za ta kare ba, wallahi da ba ta zaunu ba. Don haka yaƙi yakan zama dole.
Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah mai falala ne ga wato ga talikai bayansa. Muhammad bin Salih al-Uthaymin a tafsirinsa mujallal na 3 shafi na 230. Kaga lokacin da ake ba mu labarin tafiya yaƙin nan, Talutu ya tafi da sojojinsa, shi ne kwamandan musulmai, an tafi filin daga, ga kafirai suna ƙarƙashin jagorancin Jalutu. A duk wannan lokaci ba a kawo maganar Annabi Dawuda ba sai da yaƙi ya hautsu ne. Ashe kenan tafiya inda duk kaga ta kasance, kar ka ɗauka fitattu cikin al'umma su ne kuma fitattu a wajen Allah Maɗaukaki. Shahara ba ta nuna cewa mutum ya fi kowa daraja a wajen Allah. Za ka tarar da an tafi yaƙi, ga kwamandan yaƙin annabi ya zaɓe shi, amma cikin sojojin ashe ba a sani ba akwai wanda ya fi kwamandan yaƙin ma daraja a wajen Allah. Don haka duk inda ka samu taron musulmai, ka tabbata cikin waɗannan taro Allah kaɗai ya san waɗanda Allah ya zaɓa. Ibn Usaymin ya ce Dawudu kana min junudi Talut, lokacin da aka tafi yaƙi Annabi Dawudu yana cikin sojojin Talutu, amma ba a san da shi ba, babu wanda ya san da shi sai dai Allah da ya halicce shi. Ba wai ana nufin jama'a ba su san da shi ba, jama'a sun san da shi, amma bai da kima. Babu wanda ya san cewa wannan bawan Allah yana da daraja sai Allah kaɗai. Lakinnahu alaihi salatu wassalam kana qawiyyan shuja'an. Annabi Dawud mutum ne mai ƙarfi, jarumi, babu tsoro, saboda tsananin tsoron Allah. Domin tsoro biyu bai haɗuwa a zuciya. Idan aka samu kafi jin tsoron Allah, to za a samu baka damu da ɗan adam ba, baka tsoron wata halitta kuma. Amma duk inda aka samu mutum yana da tsananin tsoron ɗan adam, to in ka tona zuciyarsa babu tsoron Allah. Malamai suka ce tsoro biyu ɗin nan bai haɗuwa a zuciya, in ɗaya ya shiga sai ya kori ɗaya. Don haka annabawa ba sa tsoron wani ɗan adam, Allah ɗaya suke tsoro, ba sa shakkan mutum. Kuma duk wanda ya fi tafarkin annabawa za ka samu bai tsoron ɗan adam. An taho filin yaƙi, yuqalu inna Jaluta talaba al-biraz. A zamanin da idan rundunoni suka haɗu za su gwabza, wannan runduna tana gefe, wancan tana gefe, kafin a hautsu ne abinda ake farawa shine fito na fito. Fito na fito ake farawa da shi. Abinda aka fara kenan. Inna Jaluta talaba al-biraz, sai kwamandan kafiran shine Jaluta ya fito ya ce, to kafin mu gwabza ina son ku turo min jarumi a cikin ku mu gani mu dan fafata da shi. Wannan shine bismillah. Kafin yaƙi ya hausu ne, zamanin da haka ake abin. Ta kwamanda ya ce, an ya ko zan iya karawa da wannan? To wa zai fito? Li'anna Jaluta qa'idun jabbarun anidun qawiyyun. Jaluta ɗin takadarin shugaba ne mai tsananin ƙarfi, gashi kuma mugu, duniya babu wanda bai san da shi ba a wannan lokaci. Talutu a matsayinsa na kwamanda ba fita zai yi tunkare su ba, dole kira zai yi cikin sojojin nan wa zai fito. Ya duba ya ce, to wa zai fito ya kara da Jalutu? Sai kowa ya noke. Fakaraja ilaihi Dawudu, sai Annabi Dawudu ya fito, dan yaro ƙarami. Faqatalahu, kuma ya kashe Jaluta. Wa qad zakaru fi kayfiyati qatlihi ma la hajjata ila dhikrihi. Shine malam yace an faɗi labarai daban-daban a game da yanda Annabi Dawud ya kashe Jalutu, wanda babu dalilin kawo labarin. Sun kawo labarai da dama cikin littafan tafsiri, ma la hajata ila zikrihi, labarin da ba dalilin da zai sa a kawo shi a sa a littafin Alqur'ani. Wala sanada sahihin fi isbatihi, babu isnadi guda ɗaya ingantacce daga manzon Allah cewa shi ya faɗi wannan labari. Malam ya ce wa laysa lana fi kayfiyati qatlihi kabir fa'ida, kuma ba wata babbar fa'ida wai dan ka samu labarin ga yanda Annabi Dawudu ya kashe Jaluta, ba wata fa'ida. An dai ce wa qatala Dawudu Jaluta, Annabi Dawud ya kashe Jaluta. ولذا لم يصف الله تعالى لنا القتل. Da a ce akwai fa'idar mu san yadda aka kashe Jalutu ɗin, da Allah ya faɗa mana. Tun da kaga Allah bai faɗa ba, babu wata fa'ida a ciki ne. Fal maqsudu qatluhu, abinda kawai ake so a gaya muku shine musulmai sun ja daga, kafirai sun ja daga, an gwabza, Annabi Dawud ya kashe jagoran arna, magana ta ƙare. Wa qad hasala, dama abinda ake so shine a kashe jagoran. To tunda an kashe, wa idza qutila wa huwa alqa'idu, an kashe jagora, Annabi Dawud yana kashe jagoran, sojojin nan suna ganin gawansa na faɗuwa, in hazama junudu, kowa sai ya ruga a guje, mutum ɗaya ya wadatar da yaƙin. Maganar da Ibn Usaymin ya faɗa shine gaskiya, dan ko wallahi malamai sun ɗebo labarai da dama daga Bible sun shigar da shi littafan tafsiri. Irin wannan magana da Ibn Usaymin ya faɗa, al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a nasa tafsirin, mujallal nabi, shafi na 219, ya ce wa qad aksara an-nasu fi qisasi hadhihi al-aya, malamai sun yawaita kawo kisoshi da dama game da waɗannan ayoyin, kisoshin da ba su inganta ba daga Allah ko daga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Dr. Umar Al-Qurashi a littafin da muka yi bayani, Ayatun Mazlumat, Dr. Umar Al-Qurashi a littafinsa Ayatun Mazlumat ya rubuta littafi akan ayoyin da aka cuce su ta wajen fassara, shafi na 35, ya ce ita ma wannan aya an cuce ta ta wajen fassara. Me yasa aka cuci wannan aya ta wajen fassara? Abinda Allah ya faɗa yake fa hazamuhum bi iznillah, musulmai sun tarwatsa rundunar kafirai da ikon Allah, da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, Annabi Dawudu ya kashe Jaluta, shikenan. Amma sai malaman tafsiri suka kutsa cikin Bible, wa ala tariqatil yahudi fi tashwihihim, suka ɗebo labarai na Yahudawa. Yahudawa kuwa suna da ɗabi'a guda na ɓatanci ga annabawan Allah. Don haka duk wanda ya duba littafin Attaura zai ga yadda suka wulaƙanta annabawansu. Yahudawa suna da wannan ɗabi'a, saboda haka duk inda aka samu wata kissa ta wani annabi sai sun shigar da ƙarya da ɓatanci ga wannan annabin. Sun shahara da wannan siffa ta aibanta annabawa wal mursalina da manzannin Allah. Tabu'ul isra'iliyat fi hadha al-janib alladhi tasawwara bihi al-anbiya'u lin-nas ala annahum tulabu shahwa wa shuhra. Yahudawa sun shirya ƙarerake game da tarihin yaƙin Annabi Dawudu da Jaluta. Sun shirya ƙarerake. In ka karanta labarin, abin da za ka fahimta game da annabawa shine su ma suna yin abu domin neman shahara ko kuwa don son zuciya. Don abin da labari yake nunawa kenan. Yabhasuna anil manasib, labarin da Yahudawa suka bayar yana nuna cewa su ma annabawa. Wa min zalika ma dhukira fi qissati Dawud alayhi salam fi akthar min mawdi'in. Labarin da suka bayar game da Annabi Dawud yana nuna cewa shi ma ya yi ƙoƙarin neman mulki, ya yi ƙoƙarin neman shahara da bajinta. Wa fi ma yartabitu bi hadha siyaq qissatu qatl Dawud Jaluta. Labarin da suka bayar yadda Annabi Dawud ya kashe Jaluta. Fa zakaru, suka ce inna Jaluta kana min al-quwwati bi makani, shi wannan shugaba na kafirai Jalutu yana da tsananin ƙarfi, yana da ƙarfin gaske a labarin Yahudawa. Suka ce ya hazimul junu da wahdahu, shi kaɗai yana kore runduna, shi kaɗai yana kore runduna. Abin nufi, shi kaɗai ya isa ya yaƙi da bataliya guda saboda tsananin ƙarfinsa. Labari na Yahudu, labarin ƙarya. Wallazi akhadha yunadi ala Talut wa junudihi. Saboda haka lokacin da aka ja daga, ga sojojinsa a gefe, ga na Talutu a gefe, sai yayi kira ya ce man ya kharuju li mubarazatihi, wa zai fito su kara? Fa khafa Talutu, sai Talutu shi kansa ya ji tsoro, in ji Yahudawa. Ta wannan kafiri ta kadari ne koran runduna shi kadai, Ya ce a fito a gwabza da shi, ba zai yi wannan aiki? Sun na dafi jindihi, sai ya yi shela, ya sa aka yi shela cikin rundunarsa. Shi Ɗalutu ya ce ma sojoji, to Jalutu ya ce yana buƙatar a yi fito na fito da shi. Man ya khuruju li mubarazati Jaluta wa yaqtulahu, waye cikin ku ko sojojin nan zai fito ya yi fito na fito da Jalutu, har in ya kashe shi to na masa alƙawari zan ba shi abubuwa guda huɗu. Na farko, fa uzawwijuhu ibnati, zan ba shi 'yata aure. Duk wanda ya fito ya yarda ya ƙara da Jalutu, to zan ba shi 'yata. Wa ushatiruhu mali, kuma zan raba dukiyata kashi biyu in bashi. Wa ushrikuhu fi amri, zan yi tarayya da shi cikin al'amari na. Wa mulki, sannan zan raba mulki na kashi biyu in bashi guda. Wanda ya yarda ya fito ya ƙara da Jalutu. Wannan maganar baki ɗayanta magana ce ta Yahudu, in ji wannan malamin. To da Ɗalutu yasa aka yi wannan yakuwa, fatahayyaba junud, sojojin gaba ɗaya kowa tsoro ya kama shi. Walam yakhruj li mubarazatihi ahadun, babu wanda ya ɗaga yatsa shuru, ba zai fito a kara da Jalutu. Fa auha Allahu li nabiyyin min anbiya'i bani Isra'il, sai Allah ya yi wahayi ga wani annabi cikin annabawan bani Isra'ila. Allah ya yi wahayi annan ladhi yaqtulu Jaluta waladun min aulad Ash'aya, wanda zai kashe Jalutu ɗin nan wani yaro ne, saurayi ne, yana daga cikin yaran Ash'aya, wanda shi ne suke kira Ishaya, sunan mahaifin Annabi Dawudu kenan a harshen su. Wanda zai kashe Jalutu wani saurayi ne cikin yaran Ash'aya Abu Dawuda. Faji bihi, da aka gaya ma wannan annabin, lokacin da annabin ya samu wannan maganar, wato wahayi daga Allah maɗaukaki, sai ya ce a nemo masa mahaifin Annabi Dawudu ɗin nan, wato shi Ash'aya, ko yadda Larabawa suke kira Isha. Faji bihi wa bi waladihi, sai aka kawo shi da yaransa, ya'ani bi auladihi, wa kanu 12 waladan, yara 12 ne. Kulluhum farisun hammamun, kowane ɗaya daga cikin yaransa jarumi ne mai ƙoƙari da hazaka, yara 12. To wa qad ja'ala lahum nabiyuhum alamatan, a wahayin an gaya ma annabin cewa cikin yaran wannan mutumin akwai yaron da zai kashe Jalutu, kuma yana da wata alama, ga alamar, aka gaya ma annabin. Saboda haka lokacin da aka zo da waɗannan yara 12 na shi Ash'aya mahaifin Annabi Dawuda ko Isha, sai annabin ya ce a duba jikinsu, akwai wata alama da Allah ya gaya masa za a gani. Alamar tana jikin mutumin da zai samu damar kashe wannan mutumin. Faƙala Ɗalutu, sai Ɗalutu ya ce laysa fihim wahidun zaharat fihim alamatu. Ya gaya ma annabin, ya ce mun duba sojojin nan, wato ‘'ya'yan Ash'aya 12 ɗin nan, ba mu ga alama a jikin ɗaya daga cikinsu ba. Kuma mun tambaye shi, ya ce ‘'ya'yansa kenan. Wa innahu yaz'umu annahu la walada lahu siwahum, ba shi da wani yaro in banda waɗannan 12. Mun duba jikinsu baki ɗayansu, babu wannan alaman da annabin ya faɗa. Fa auha Allahu ila hadha nabi, sai Allah ya sake yin wahayi ga wancan annabin, yace masa an kazaba Ash'aya, yayi ƙarya, fa inna lahu waladan, yana da wani yaro bayan waɗannan 12 ɗin. Fa qila lahu ya Ash'aya, sai aka ce masa to kai ya Ash'aya, inna Allah kazzabaka, Allah fa ya ƙaryata ka, ka ce iyakan yaranka kenan 12, gashi an duba kuma ba a ga alaman nan jikinsu ba, Allah ya ce akwai wani. Ya qulu inna laka waladan, Allah ya ce kana da wani yaro, ka ɓoye sunansa. Kala sai yace na'am li waladun, babu shakka ina da wani yaro, walakinahu sagirun qasirun haqirun, yaro ne ƙarami gajere mara kima, bai kamata a ce ana maganar yaƙi an kawo wannan yaro a cikin lissafi ba. Shi ne malamin nan yace daga nan zaka fahimci ƙaryar Yahudawa. An fa fito ne yaƙi, ga rundunar anna a gefe, ga ta musulmai a gefe. Jagoran kafirai ya ce wa zai yi yadda ya fito mukara? To zai shi aka ɗauki wannan lokaci ana neman wanda ma zai fito ɗin su kara.
Allah ya yi wahayi ga wani annabi, annabin ya sa an tara yaran ash'aya 12, an duba jikinsu ba a ga alamar ba. Duk wannan lokaci shi kwamandan yana jiran ku ku zaɓo. Sannan na biyu, ku duba yadda suka kaskanta Annabi Dawuda, wai ubansa ma bai yarda ya faɗi sunan shi ba saboda rashin kimarsa. Ɗabi'a ce ta Yahudu. Yana da kyau ku sani, Allah bai taɓa turo wani annabi ba face a siffar da tafi daraja cikin siffa ta ɗan adam. Inda duk kake neman siffa mafi daraja zaka taras annabawa suna da shi. Saboda haka annabawa ba su da wata naƙasa. Sai ga shi na cewa ai abin da yasa ban kawo sunan yaron ba saboda yaro ne ƙarami gajere, ka tsaye gajere, shi kuwa Jalutu ƙato ne, shi za a tura yaro ƙarami haka ya je ya gwabza da shi, haƙirin gashi mara kima. Malamin nan ya ce wa haka za yahrusu al-yahudu ala an yushawwihu suratal anbiya. Haka Yahudawa suke, suna da sha'awar su ga cewa sun aibanta siffar annabawa, wa yadhkurunahum bi sifatin qabiha, su ambaci annabawa da siffofi marasa kyau. Kamar suna cewa mahaifin ya ce karitu an atiya bihi li qahatihi wa qasri qamatihi wa su'i manzarihi. Kamar yana cewa abin da yasa wannan yaron nawa ba, saboda yaron nawa ba shi da kima, ba shi da siffa na a zo a gani, ba shi da ƙarfi, ga shi ƙarami. Fata bi Dawuda, to sai ya kawo Annabi Dawuda a cewar su, wa zaharat fihi alama, sai ga wannan alamar da Allah ya saka ga wancan annabin, alamar ta bayyana a jikin Dawuda. Wa kharaja Dawudu li muqatalati Jaluta, sai Annabi Dawuda ya fita saboda su buga su gwarza da Jaluta. Wa kana la yahsunu fannan mubaraza, shi kuma Annabi Dawuda a wannan lokaci bai iya kokuwa ba, bai iya fanni na wato fito na hito a filin yaƙi ba, domin abu ne wanda sai an iya. Don haka bai yadda ya iso wajen shi Jaluta ɗin ba, sai ya tsaya daga nesa. Jaluta sai ya ga an turo masa yaro ɗan ƙarami, sai ya dariya ya ce ya fatan, ya kai saurayi, irji fa inni arhamuka an aktuluka, inni arhamuka an aktulaka, ina tausayi kar in kashe kai saurayi, koma a turo mana manya. Ya ga yaro ɗan ƙarami, kala la, sai yaron ya ce masa la bal ana aktuluka, in kana ganin zaka kashe ni ƙarya kake, ni ne mai kashe ka. Sai dariya, kai zaka kashe ni? Eh. To Yahudawa a labarinsu suka ce to faja'a bi miqla'in, yaron bai iya kokuwa ba, don haka yasa ya tsaya daga nesa, amma Allah ya bashi bajinta wajen harba majejewa. Ya zo da majejewansa, wa hamala fihi salasata ahjarin, ya ɗauko duwatsu guda uku ya sa a jihu, sai ya ciro su. Na farko bismi ilahi Ibrahim, da sunan Allah Ibrahim. Na biyu bismi ilahi Ishaq, da sunan Allah Ishaq. Na uku bismi ilahi Yaqub, da sunan Allah Yaqub. Fasarat al-ahjaru hajaran wahida, yana gamawa sai duwatsu uku ɗin nan suka rikida suka koma dutse guda, abin da kamar almara. Wa ba'da murawaga ma'a Jalut, Jalut da ya ga abin da yake yi sai ya tunkaro shi dan ya buge shi, shi kuma ya ruga a guje. Suna da irin wannan tsere-tsere ɗin har dai ya samu damar jefa majijiyar wannan bi miqla'ihi alladhi ikhtaraqa al-janna allati kanat ala ra'sihi. Da ya jefe shi da wannan majejewa, dutsen nan da ya samu hular kwanonsa, wai shi Jaluta yana sanye da hular kwano, hular kwanon kuwa a labarinsu suka ce kana waznuha 300 riɗilin hadidin, ya kai riɗili 300 na nauyin ƙarfe. Riɗili 300 ɗin nan yana daidai da kilogram 150. Wai nauyin ƙarfen hular kwanon Jalutu ya kai kilogram 150, ina ga kamar buhun siminti uku kenan ko? Fakhtaraqathu, wanda Annabi Dawud ya jefe shi da majejewan nan, sai da dutsen ya huda hular kwanon, wa dakhala fi jabhatihi, Dutsen ya shiga ta goshinsa, wa kharajat min qafahu, ya fita ta ƙeyansa, ya huda hulan kwanon ta baya kuma ya wuce. Sun maƙatalar 300 rajulin khalfahu, sannan sojoji 300 da suke bayan Jaluta duka dutsen ya kashe su. Ka san ko gasar tatsuniya ake, mutum ya kawo wannan zai samu kyauta. Wallahi da ji ka san maganar ƙarya ce. Iyakan abin da ya faɗa, hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jaluta. Iyakan abin da Allah maɗaukaki ya faɗa kenan. Annabi bai ƙara akan haka ba kuma bai rage ba. Ba za ka taɓa samun hadisi ingantacce daga manzon Allah yana siffanta maka yadda aka gwabza tsakanin Annabi Dawud da Jalutu ba. Amma abin mamaki, musulmai malamai su ɗauki wannan labari na Bible na aibanta annabawan Allah su saka a cikin littafan tafsirinsu. Ka duba tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, mujallal na 4, shafi na 498, tafsirin Ibn Abi Hatim, mujallal na 2, shafi na 477, al-Musannaf na al-Hafiz Abdurrazzaq, mujallal na farko, shafi na 103. In ka duba Ad-Durr al-Mansur, littafin al-Imam Suyuti, zaka gani akasarin littafan tafsiri in ka duba zaka samu sun ɗebo waɗannan labarai sun saka. Yana daga cikin abin da ke gwada muku cewa ƙarya ne, al-Imam Tabari a tarihinsa, littafin tarihinsa, mujalladi na farko, shafi na 472, da Ad-Durr Mansur na al-Imam Suyuti, mujallad na 3, shafi na 152, suka ce bayan Annabi Dawud ya kashe Jaluta, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin wannan aya, wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. An tafi za a yi yaƙi, kwamandan yaƙin shine Ɗalutu, bai fita ya ƙara da jagoran arna ba Jalutu, aka samu daga cikin sojojinsa Allah ya fitar da wani bawan Allah sunansa Dawudu, ya fito ya kashe wannan kafiri. Kashe shi ke da wuya. To wai dama shi Ɗalutu ai yayi alkawari, ya ce wanda ya kashe kafirin nan zan ba shi ‘'yata aure. Don haka wa raja'a Talutu fa ankaha Dawuda ibnatahu. Bayan an gama yaƙin kenan, sai Talutu ya ba ma Dawudu, Annabi Dawudu, 'yarsa da aure, wa ajra khatamahu fi mulkihi. Kaji inda ƙarya ta biyu ta fito, sai ya ɗauki zobensa na mulki sai ya bashi. Ɗabi'ar Yahudawa, Yahudawa suna da wannan ɗabi'a, su ce akwai zobe na mulki, su yaudari ‘'yan uwansu kafirai. Har ma akan samu cikin musulmi wanda yake ganin ana samun zobe na mulki, zobe na mulki. Don haka suka yi ƙoƙari su shigar da wannan ƙarya a tarihin Annabi Muhammad, cewa shi ma mulkinsa yana jikin zobe, lokacin da ya zo mutuwa Abubakar ya karɓa, Abubakar ya zo mutuwa Umar ya karɓa. Duk inda ka ji an danganta mulki da zobe, ƙarya ne. Mulki na Allah ne. Yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya yi nufi. Allah bai taɓa saka mulki a jikin zobe ba. Suka ce to sai Ɗalutu ya ba wa Annabi Dawuda zobe, famalan nasu ila Dawuda. To abin da Annabi Dawuda ya aikata kaga bajinta ne. Duk duniya babu wanda ya kai Jaluta ƙarfi a wannan lokaci. Sai aka samu wani mutum ya fito ya kara da wannan kafiri har ya kashe shi, ai dole duniya ta san shi. Sai maganar safa ta bi duniya, wani ɗan saurayi ya kashe babban kafirin nan. A sai sunan Annabi Dawudu nan da nan ya yaɗu, mutane so suke su gan shi, wa ahabbuhu, suna ta ƙaunarsa, ya samu farin jini. Falamma ra'a zalika Talutu wajada fi nafsihi wa hasadahu. To shi kuma Talutu sai ya fara hasada, a'a to fa wannan fa inuwarsa za ta rufe tawa, sai ya fara hasada. Kun ji ƙarya wanda in mun tuna farkon labarin, Banu Isra'ila suka ce ma annabinsu ya zaɓa musu shugaba wanda zai jagorance su a je yaƙi a ci nasara. Annabin nan ya zaɓa musu Ɗalutu. Inda a ce mutum ne mai hasada, hasada ɗabi'a ce, cuta ce da ake samun ta a jikin mara imani. Ba zai yiwu a ce an same ta a jikin mutumin da annabi ne ya zaɓe shi ya ba shi shugabanci ba.
Don haka inda duk Yahudawa suka ba da labari sai ka tarar akwai tufka da warwara. Wai Ɗalutu sai ya fara hasada. To yanzu ka kwashe jama'an, abin da za a yi kawai in dawo da mutunci na shine in face wannan ɗan saurayi in buge, in na kashe shi shikenan, dama ni ne shugaba. Bayan fa ya bashi ya aura. Fa'ara da qatlahu, don haka sai ya dinga shirya yadda zai kashe shi. Fa'alima bihi Dawudu, har dai Annabi Dawudu ya gane lalle fa Ɗalutu yanzu sai yake ya kashe shi. Fa daraba, shikenan sai fa sajja lahu zikka khamrin fi mabja'ihi. Suka ce don haka sai ya sa ya siyo tulunan giya. Don Allah ka ji maganar banza. Ya siyo tulunan giya, ba ma tulu ɗaya ba, ya tara su jingim a ɗakinsa. In zai kwanta sai ya shiga ƙarƙashi. Wai saboda tsananin shan giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labarin ba wai abin mamaki ba ne dan ba Yahuda ya bayar da shi, amma abin mamakin shine yadda musulmi zai ɗauki labarin nan ya saka a cikin tafsirin Alƙur'ani. Wannan shine abin mamaki. Muna ba da labarin kamar yadda manzon Allah yake cewa hakin kufra laysa kafira, mai ba da labarin kafirci zai zama kafiri, in ji manzon Allah. Muna ba da labari litastabila sabilil mujrimin, saboda ku gane tafarkin masu barna. Annabi Dawuda ya shiga ɗakinsa, subhanallah, wai ya kewaye gadonsa da tulunan giya. Shi kenan, shi kuwa Ɗalutu yana neman sa ya faki sai ya kashe shi. Fa dakhala Ɗalutu ila manami Dawuda, sai Ɗalutu ya shiga wurin kwanciyar Annabi Dawud. Wa qad haraba Dawudu, kuma Dawudu ya riga dama ya yi hikima ya tara waɗannan tuluna, saboda ko da an kai mar bugu sai dai a sami tulun giya. Ɗaluta ko yana kai masa sara, fa daraba ziqqa darbatan fa kharaqahu, yana kai sara ɗin nan sai ya huda tulu guda, fasalatul khamri minhu, giya ko dinga zubewa. Shine sai ya ce hai yarhamullahu Dawuda, Allah ya ji kan Dawudu, ma kana aksara shurbahu lil khamri, wannan mutum waye kai shi shan giya a duniya? Da Allah ka ji sharrin Yahudu. Wai Dawudu shi ya faɗi haka. Thumma inna Dawuda atahu fil qabila fi baitihi wa huwa na'im. Don haka sai Dawudu ya gane, ya ce to bari ya nuna ma wannan mutumin fa ya fi shi dabara. Sai Dawudu ya ƙyale shi sai da ya tafi ya kwanta, ya zo ya same shi har ɗakin nashi, bai kashe shi ba. Fa wada'a sahamaini inda ra'sihi, ya aje kifiya guda biyu daidai kansa, wa inda rijlaihi, ya aje kifiyoyi guda biyu daidai kafafunsa, wa an yaminihi, ya aje kifiyoyi guda biyu ta damansa, wa an shimalihi sahamain, kifiya biyu ta kansa, biyu ta kafa, biyu ta dama, biyu ta hagu. Wato ya kewaye shi ya aje kifiyoyi sai ya tafi abinsa. Kaga in ya farka zai gane inda Annabi Dawud yana da mugunta irin tashi da bai kwana da rai ba. Shi yasa aka aje kifiyoyi aka kewaye shi da shi. Falamma staiqaza Talutu, lokacin da Talutu ya farka, basara bi sihami, sai fa idan sai ya ɗan hangi kifiya, a wuf, sai ya zabu da ya zauna. Yana zama ku sai ga an kewaye shi da kifiyoyi. Sai ya ce yarhamullahu Dawuda, Allah ya ji kan Dawudu, mutumin kirki, huwa khairun minni, ya dai fi ni, zafirtu bihi fa qataltuhu, ni da na same shi a gadansa na yi ƙoƙarin kashe shi, wa zafira bi fa kaffa anni, shi ko ya zo har wajen kwanciya na amma ya ƙyale ni. Lalle wannan ya fi ni kirki. To ai inda a ce mai hankali ne ina ce ya kamata ya bari ko fa na su labarin ba su bar ƙaryar haka ba, ba su bar ƙaryar haka ba. Sai ce summa innahu rakiba yawman, ya hau dokinsa wata rana ya fita, wa kana Dawudu idza fa wajadahu yamshi fil barriya, ya fita bayan gari sai ga Annabi Dawud yana tafiya akan sawunsa, wa Talutu ala farsin, shi kuma Talutu yana kan doki. Sai ce yawwa al yawma aqtuluka, yau dai abu ya zo cikin sauƙi, gani ga ka. Ai ya bi shi. Wa kana Dawudu idza fazi'a la yudraku. A ƙaryarsu suka ce shi kuwa Dawudu idan ya ruga a guje to ko mai ka hau ba za ka iya kama shi ba dan tsananin gudun tsiya. Farakaba ala asarihi, ya sunkuya kuwa fa sukuwa yake yana bin Dawudu.
Fa fazi'a Dawud, annabi Dawud ku gudu yake, fashtadda, ya ruga a guje, fa da kala gara, ya shiga wani kogo, kogon dutse. Wa auha Allahu ila al-ankabut, sai Allah ya wahayi ga gizo gizo. Dan Allah ka ji yadda labari ke tafiya. Allah ya wahayi ga gizo gizo, fa darabat alaihi baitan, sai gizo gizo ya saka kafin Talutu ya iso, ya rufe ƙofa. Falamma intaha Talutu ila al-ghar, lokacin da Talutu ya iso kogon, nazara ila baitul ankabut, sai ya ga sakan gizo gizo. Fa kala, sai ce a to Dawud bai shiga nan ba. Law kana dakhala ha huna la kharaqa baitul ankabut, da ya shiga nan da ba za mu ga sakar gizo gizo ba. Tunda aka samu sakar gizo gizo, to dan adam bai shiga nan ba. Fatarakahu, sai ya ƙyale shi, ya juya ya koma. Yanzu in ban da ƙarya, in ban da ƙarya, kwamandan nan a ce babu wanda ya iya tunkarar Jalutu sai annabi Dawuda. In ban da ƙarya, babu wanda zai fi tsananin tsoron annabi Dawuda ban da kwamanda. Sai da za a ce wai ya hau doki yana bin sa ana guje-guje. A haka dai wai har ya mutu. Bayan ya mutu shine sai Allah ya bashi mulki, ya bashi annabci. Ba da ma qutila Talutu wa ja'alahu Allahu nabiyyan, Allah ya bashi matsayi na annabin Allah. Shine Dr. Umar Al-Qurashi a cikin littafin sa ya ce fa hadhihi wahida, kun ga wannan ɗaya ne kadai min al-isra'iliyat, daga ƙarerake na bani Isra'ila, fi qissati Dawuda, game da tarihin annabi Dawuda. Zukirat fi tafsir hadhihi al-aya, an ambace su, an kawo su a cikin tafsirin wannan aya da muke karantawa, allati nahnu bi sadadiha, wa laysa al-amru kadhalika, kuma duk abin da kuka ji na labarin nan ƙarya ne. Bal hadha min al-kadhibi wal ikhtilaq wal hira'i wan nifaq. Wannan magana da aka baku, maganan nan da kuka ji baki ɗayanta ƙarya ce, ƙage ne, sannan munafinci ne da ɓatanci ga annabawan Allah. Wa inna ma arada Allahu al-ibrata fil qissa. Menene gaskiya? Allah ya gama mana magana. An taho za a gwabza yaƙi, sojojin musulmai kaɗan, na kafirai da yawa. Musulmai sun yi addu'a, sun yi tawakkali da Allah. Da suka tashi gwabzawa a yaƙin nan, Allah ya ciro wani daga cikin sojojin nan don Allah ya yi nufin zai ɗaukaka shi, ya ba shi damar kashe wancan jagora na kafirai. Magana ta ƙare. Wannan kissa yadda Allah ya ba da ita ya isa mai hankali ya samu abin lura, ba sai an shirga wata ƙarya da tatsuniya ba. Lamma wajaha hizbal iman, lokacin da Allah ya tura sojojin musulmai masu imani, wa hum qalilun, ba su da yawa, min ashabi Taluta da li aduwwihim ashabi Taluta, suka je suka tinkari makiyansu mutanen Jalutu, wa hum adadun kasirun, suna da yawa. Kafin a fara yaki Allah ya ce mana qalu rabbana afrigh alaina sabra, ya Allah ka kwarara mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da sawayenmu a wannan yaki, inda liqa'il a'da, wansurna ala alqawmil kafirin, Allah ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Fa kanat an-natijatu li hadha al-iman wad-du'a wat-tawakkul ala Allah. Don haka sai aka samu natija. Hikimar kenan, sun tafi yaƙi, sun yi haƙuri, sun yi addu'a, sun yi tawakkali ga Allah, shi kenan sai Allah ya ba su nasara. Darasin kenan. Fa hazamuhum bi iznillah, Allah yake sai musulmai suka tarwatsa kafirai da izinin Allah. Bi iznillah, saboda izinin Allah, ai galabuhum wa qaharuhum bi nasrihim Allah lahum, saboda Allah ne ya ba su taimako. Da Allah bai ba su taimako ba, da ba su nasara ba. Wa qatala Dawud Jaluta, kuma Dawud ya kashe Jaluta. Wala yahimuna kaifa qatalahu, ba dalilin da zai sa ka kama bincike ta ya aka yi annabi Dawud ya kashe shi. Hanyoyin kisa suna da yawa, ya dai mutu ko. Walakin Allah arada rif'ata Dawuda, Allah ya ce Dawudu ne ya kashe Jaluta. Me yasa ya gaya mana haka? Saboda ya nuna mana Allah shi ke ɗaukaka bawansa cikin al'umma ko da ba shi da alamar samun ɗaukaka. Domin an tafi yaƙin nan Dawudu yana cikin talakawa, amma Allah ya ɗaga shi rana guda. Wa atahu Allahu mulka, sai Allah ya bashi mulki allazi kana bi yadi Taluta, wanda da mulkin nan yake hannun Taluta, Allah ya karɓa ya bawa Dawuda. Wal hikmata, Allah ya bashi hukunci, bi ma'ana allati hiya nubuwa, ya bashi annabci, ya zama sarki, ya zama annabi. Allah ya hada masa abubuwa guda biyu. Wa allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da shi ilimin da ya yi nufi. Don haka Kyauta ce ta Allah Maɗaukaki yana yin ta ga wanda ya nufi cikin bayinsa. Ƙara mana aya guda mu je.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Don haka Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗannan ayoyi ne na Allah muke karanta su gare ka bisa gaskiya, magana ce ta gaskiya babu ƙarya a ciki. Sannan kuma hikima na nan a kunshe ga wannan labari da ake baku. Allah ya ce wa innaka laminal mursalin, kuma lallai kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana cikin manzannin Allah. Wannan aya tana tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa innaka laminal mursalin, kuma lalle kai kana cikin manzanni. Allah ya kawo kisa, duk inda ka ji Allah ya ba da kisa a cikin littafin Alqur'ani, to bai kawo kissan nan saboda tatsuniya ba. Wannan ita ce ishara da ya kamata jama'a su sani. Mukan yawaita samun tambaya, me ya sunan baban Fir'auna da maman shi da kakan shi da yawan shekarunsa? Da Allah ka duba rashin hankali na mutane. Wai suna son su san sunan baban Fir'auna da kakan shi da shekarunsa. Su sun ɗauka idan Allah ya ba da labari a Alƙur'ani kamar yadda suke karanta tatsuniya ne, novel ko tarihi. Shi ko Allah ya gaya mana ma kana hadisan yuftara.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce ma kana hadisan yuftara, duk labarin da ka ji an baka daga littafin Allah ba tatsuniya ba ne, ba tatsuniya ba ne ake shirga ƙarya a kai, yuftara. Don haka labarin Allah Maɗaukaki ya bambanta da tatsuniyar da ɗan adam yake yi. Idan Allah ya ba da labari, ya ba da labari ne saboda wani abin lura da yake cikin wannan labari, iyakan nan. Don haka za ka samu mutane na tambaya waye Jalutu, waye babansa, waye maman shi, mai sunan 'ya'yansa, a wani gari ya zauna. To ina ruwanka? Shi dai Allah ya faɗa maka an taɓa yin wani ƙaton kafiri a da sunan shi Jalutu, ya yi yaƙi da annabawa kuma sun ci shi, sun kada shi, an ci nasara a kansa, magana ta ƙare. Inda hali ka ƙara masa da la'anatullahi alaihi, Allah ya tsine masa albarka, wannan kuma babu laifi domin dama kafiri ne. Amma wai ka nemi sanin waye babansa, mamansa, ya aka yi ma Dawudu ya kashe shi, wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Za mu taƙaita haka don in mun ƙara gaba wata magana ce kuma. Akwai wasu tambayoyi, yanzu mun rage tambayoyi ana iya karɓa. Wannan ya ce liman ne yana yi wa mutane limancin sallan tarawih asham, da ya fara sallah kul huwa Allah ne ya karanta har ya gama tarawih din, shin sallan ta yi ƙwarai kuwa? Faqra'u ma tayassara min alquran. Sallah ta yi, amma kuma malamai sun ce bai kyauta ba, saboda sahabbai ba su yi haka ba. Kamata yayi a ce ya sussurka, kamar ne mutum ya ɗauki aya guda ya dinga yi, ana samun irin su aiko غير المغضوب عليهم ولا الضالين مدهامتان الله أكبر. Wanda ya karanta aya ɗaya a sallar tarawihi, in yayi sallar da kyau sallar ta yi, amma bai kyauta ba. Duba al-mahkam al-matin, al-mahkam al-matin, shafi na 162. Babu kyau mutum ya riƙe aya guda yana sallah da shi da ita, sallar farilla ko ta nafila, bai kamata ba. In yayi sallar ba ta ɓaci ba, amma dai bai kamata ba. Me yasa aka ce bai kamata ba? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi hakan ba. Manzon Allah bai yi hakan ba. An samu Annabi yayi sallah da ayoyi ɗaɗɗaya kamar sallar raka'atayil fajr.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta da ayoyi ɗaya, raka'ar farko aya ɗaya, raka'a ta biyu ma aya ɗaya. Amma banda ita ba a taɓa samu wata sallah kuma da annabi ke yin haka ɗin ba. To tunda manzon Allah ya shekaru da yawa yana karantar da mu addini nan, ba a samu yana yin haka ɗin ba, kai kar ka mai da abin ya zama ɗabi'arka, amma ba a cewa sallar ka bata inganta ba. Wannan kuma yake wani ya ambaci manzon Allah ok, mutum yana karatun Alƙur'ani sai ya ji an ambaci sunan Annabi Muhammad. Da Allah jama'a a ringa rubuta tambayar nan da kyau. Ya ji an ambaci sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine yake tambaya shin zai ci gaba da karatunsa ne ko zai yi wa Annabi salati? Babu shakka in kana sallah ta nafila banda sallar farilla, mutane za ka ga suna yi, wasu limamin ma har gwaninta suke yi saboda su ji salati, sai mutum ya ɗauko Muhammadun Rasulullah sai masallaci ya ruɗe sallallahu alaihi wasallam, biɗa ne. Amma in nafila ce babu laifi. Ka duba Jala'ul Afham, Jala'ul Afham shafi na 331. A sallar nafila babu laifi a yi salati ga Annabi Muhammad. Amma sallah ta farilla ba a taɓa ji ba, ba a taɓa samun hadisi wanda ya nuna cewa sahabbai suna salati a bayan Annabi ba, ba a taɓa samu ba. Amma a sallah ta nafila an samu babu shakka Annabi ya yi sallah, wani sahabi ya ji shi yake tabbatar da cewa in Annabi ya isa inda ake buƙatar addu'a yakan tsaya ya yi addu'a, inda ake neman gafara Annabi ya tsaya nemi gafaran Allah. In kana karatun Alqur'ani sai ka ji an yi salati ga Annabi, yana da kyau ka dakata ka yi abin nan an ambaci sunan Annabi, ka dakata ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yace ni ne na rasa wasu raka'o'i, idan liman ya sallame idan zan tashi zan yi kabbara ne ko kuwa a'a? Nan ma ana samun kuskure. Kuskuren kuwa mutane galibi suna aikata shi ne saboda ta'allaka da fatawar wasu malamai. Ya danganci irin karatun da mutum ya yi a littafi. Ana cewa shi masbuki idan liman ya yi sallama in zai tashi ba zai yi kabbara ba. Wallahi kuskure ne. Babu wata gaba na sallar musulmi da ake so a samu musulmi ya yi shiru. Idan kuwa liman zai yi sallama kai ka miƙe tsaye shiru, wannan gaban baka yi zikiri a cikinta ba. Babu ko shakka kuma a sallah babu wata gaba da mutum yake shiru. Kamata yayi a ce kayi kabbara a lokacin da kake miƙewa ko kuma kafin ka miƙe, kowane ɗayansu ya tabbata daga Annabi Muhammad. Ka yi kabbara tun a zaunen kafin ka miƙe, ko kuwa lokacin da kake miƙewa kafin ka gama tsayawa sai Allahu Akbar a ci gaba da sallah. Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara mujallal nabi shafi na 85. Wannan ya ce karatun baya ka ce mace za ta zauna a aljanna ne da mijinta na ƙarshe. To tambaya a nan shine idan namiji ya riga matarsa mutuwa kuma matar ta aure wani miji, to shi da wace zai zauna a aljanna? Sai matan ba wai na duniya kaɗai ba ne, kuma ko na duniyan ma ba a ƙarasa su ba. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Allah da kansa ya tabbatar mana duk wanda ya shiga aljanna zai samu mata. Ƙoƙarin da za ka yi shine ka shiga, Allah ka samu ita. Wannan ya ce tambaya ta ita ce, yaya ne ake haƙa kabari a cikin musulunci? Wannan magana tana da tsawon gaske, kamata ya a ce ya je gaba malami ya karanta. Wannan kuma ya ce ina da ƙannai, yana da ƙannai za su iya shiga gidansa? Yana nufin ƙannai maza kenan, bai dai rubuta ba. Za su iya shiga gidana inda ni da matana muke, misali ƙannansa suna iya shiga gidansa? Nan ma ana samun kuskure inda mutane suke da aƙida na kullen biɗa. Babu laifi dan ƙannanka sun shiga gidanka, kai ko abokanka ne, babu laifi. Sharaɗinsa a wace siffa suka tarar da matanka.
Wannan shi ake dubawa. Wace siffa suka tarar da matanka? Matarka ta shiga hijabi ko tana nan da tsiraici, ƙannanka sun shigo da abokanka suna gani? Abin da ake la'akari da shi shine yadda matarka take a gida. Allah shi sa aike kyawun fahimta. Musulunci bai haramta ka shigar da wani mutum gidanka ba. Halal ne in ka yi wa mutum izini ya shiga gidanka, amma haram ne matarka ta zauna da tsiraici har wani ya ganta, kuma ko da ƙaninka ne. Ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2004 da Ahkamun Nikah, shafi na 157. Kar ku manta wasiyar da Annabi yayi wa musulmai a hajjinsa na bankwana, yana bayyana hakkin maza akan mata da hakkin mata akan maza. Annabi yake cewa hakkin miji da yake kan mace, kada ta yarda ta kyala wani wanda mijinta bai masa izini ba ya shigo gidan alhali mijin nata bashi nan. Manzon Allah ya faɗi haka cikin hakkokin maza da ke kan mata. Ashe kenan babu laifi dan mata ta shiga gidan matar aure in fa da izinin mijin nata, in kuma da sharaɗin an samu hijabi na ita wannan mata. Idan babu, kai ka samu damar shiga sai ka yi nasiha. Amma babu shakka akwai hadisai da na karanta muku, in an duba waɗannan littafai za a gani. Wannan ya ce ina matsayin iddan matan da aka kama ta da fasikanci ko aka samu akwai shayarwan mahaifiyan ɗaya daga cikinsu akan ɗaya? Tambayar gaskiya ban gane ta ba. To wanda ya ce wanda yayi kalimar shahada yana sallah amma baya bin dokokin musulunci, misali abin da Allah ya hana yana yi, abin da Allah yake ayi baya yi, yaya musulunci wannan mutumin yake? Yana nan musulmi amma sunansa fasiki. Ka san musulmi akwai fasiki, akwai musulmin kirki. Fasiki shine mutumin da bai bar saba dokan Allah ba kuma baya bin umarnin Allah maɗaukaki. Allah ya kare mu. Wannan ya ce ka ji labarin wani malami a Bidda ya auri mata 86, kuma ya ce ba wajen da Allah ya ce auren mata fiye da huɗu, ba inda Allah ya haramta. Wai gaskiya ne? Wato ya kamata a kullum in mutum ya faɗi magana a nemi hujja a gunsa, amma wani ya yi ƙorafi a zo neman hujja a wajen wani daban ba kyauta ba. Allah ya faɗa, Annabi ya ce mana albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara. Wanda duk yayi da'awa ya cika baki yayi kurari shi zai ba da hujja. Sama wani yayi da'awa a can wani ƙauye, ka ɗauko magana ka zo da ita wuri na. Ala kulli halin, babu shakka haramun ne musulmi ya auri mace fiye da huɗu. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad. Ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallal na 6, shafin 296, Majmu'u Fatawa, mujallal na 32, shafi na 72. Yake cewa to ina hukuncin wannan mutumi? Hukuncin kisa ke kansa. Malamai gaba ɗaya ba su ayyana hukuncin da ake wa wanda ya yi irin wannan laifi ba. Shari'ar musulunci ta bar maganar ne ga alkali, sai abin da alkali ya gani. Shari'ar musulunci ta ajiye wannan babi a ƙarƙashin ladabtarwa. Kaduwa fatawar Lajnatu Da'ima, mujallad na 16, shafin 464. Wannan kuma ya ce idan mutum ya auri ya, ya auri mata dai, idan mutum ya auri ya suka rabu da ita, oh ban gane ba, mutum ya auri ya suka rabu da ita, sai kanwa ma aka sake ta daga can gidan mijinta, zai iya auren kanwan idan ba zai dawo da yar ba? Ashe ni da ban iya karatun ba. Babu shakka idan ka auri ya, auren ya mutu, kanwa tana zawarci, daidai ne ka aure ta idan iyayen sun baka. Yana cikin fatawar Lajnatu Da'ima, mujallar na 18, shafi na 231. Abinda Allah ya haramta shine a haɗa su a lokaci guda. Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa. Haɗa su a wuri guda a lokaci guda shine babu kyau. A gaba ya ce ina son malami bayani zaman barzakhu idan mutum ya rasu. To wannan tambayar kamar kana tambaya ne a gaya maka yadda zaman duniya yake.
Ka san ka yi babban tambaya ko? Ka ce kana son a gaya maka yadda zaman duniya yake. Domin rayuwa ce kashi uku: duniya, barzahu da alƙiyama. Yanda ka ga rayuwar duniya ɗin nan take da faɗi da siffofinta, haka barzahu take, wata rayuwa ce ta musamman. Haka kuma alƙiyama take da rayuwarta ya bambanta da duniya da kuma albarzahu. Don haka sai dai ka nemi littafai kamar Sharhu Sudur, littafin al-Imam Suyuti, yana da shafi 424, ya dan siffanta maka kaɗan da yadda rayuwar albarzakhu take, ko littafin Al-Arwah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ire-iren su. Na uku ya ce in an tsere wa mutum a sallar magriba da isha da raka'a ɗaya, yaya zai cika su? Karatu a bayyane zai yi ko kuwa a asirce? Babu shakka fahimtar malamai ta saba. A yadda aka saba da fatawoyi na mazhabar Malikiya, in mutum ya tashi biyan sallah zai yi ko? Saboda haka wanda ya rasa raka'a ɗaya, in ya tashi zai yi karatun sa ne a bayyane. Fahimtar Malikiya kenan, shine alqada, wanda kuma gaskiya mafi gamsarwar hujja ita ce al-itmam, cikawa ya kamata yayi ba biya ba. Ba ka biyan abin da baka same shi ba, ba ka biya sai bashin da ake binka, ko baka samu abu ne za ka biya shi. Don haka cikawa za ka yi. Kamata ya a ce ka karanta Fatiha a asirce kadai, amma kamar da na faɗa da farko, mas'ala ce da ta samu saɓanin fahimta. Don mutum ya ɗauki wata fahimta ba a kushe masa. Allah ya datar da mu da sunna. Wannan ce ina son in yi wa dabba ta shaida, idan na katse kunnanta kaɗan, shin na yi daidai ko kuwa akwai hani? Babu laifi don ya yi wa dabbar ta shaida. Mu biya fatawa zina bare ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ɗin. Kuma in ka duba yadda ake wa dabbobi da aka tafi aikin haji da su shaida, wannan yake gwada maka babu laifi. Wannan yake menene gado ga iyaye da ɗansu ya rasu, kuma shin za su gaggauta gadon ko kuwa suna iya jinkirtawa? Ta cewa menene gadon iyaye game da ɗansu in ya rasu? Wannan tambaya ce da suke rufe. Ɗansu ya rasu, iyaye ne za su samu. Waɗanne irin iyaye? Kana magana ne fa akan hakki. Ba za a ce maka wane ɗan abu kaza ba sai an yi bayanin dalla dalla. Babu wanda za ka yi wa wannan bayani ko sai alkali. Shi ne wanda za ka gaya masa wane ya mutu ya bar wane da wane, ko ka je gaban malami wanda zai raba maka gado. Amma tambaya a dunkule, meye gadon iyaye idan ɗansu ya rasu? Ba zai gamsar ba, domin iyayen akwai matsayinsu, ɗan ma akwai matsayinsu, akwai matsayin ɗa, wato ma'ana ɗa iri iri ne. Kalmar ɗa ba ta gamsarwa. Sai dai in amsa maka tambaya ta ƙarshe, ya kamata a jinkirta rabon gado? Bai kamata ba, bal haramun ne ma jinkirta rabon gado matuƙar babu dalili. Amma in akwai dalili ana jinkirtawa.